Awwalan sai daula thaniyan ba, sun juya abu. Manzo Allah ya ishe mu koyi. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, amma ba ga kowa ba, liman kana yarjullah. To sai ya nemi izini, ya ce kuma wasti'zanul walidaini lisafar salih ma lam yata'ayyan, har neman izinin iyaye ma ga tafiya in zaka yi tafiya zuwa wani gari. A ka'ida ta da a wannan ma sai ka nemi izini, amma abin da ake magana shine zaka yi tafiya ka bar gari kuma kai ne mai kula da su, kai ne mai kula da su, ka kama hanya ka tafi ka bar su, wa zai kawo musu abinci, wa zai kula da su, wa zai kaza? Amma inda wani da yake kula da su, to wannan daban. Shi yasa fatawan Sheikh bin Baz ta bani sha'awa akan wannan gaba, ga ta kamar haka. Sheikh bin Baz rahimahullah ya ce, idza kana hunaka man yaqumu bi khidmatihima, in aka samu wanda zai tsayi wurin iyaye hidima, to wannan yakhruj fi talabil ilmi, ya halatta mutum ya kama hanya ya tafi ko neman ilimi ko wani abu, yalzimuhu al-khuruj, a wannan lokaci ya samu ya fita ya tafi inda zai je. Amma idza kana fi hajatin ilaihi, su iyayen nashi sun kasance suna matukan buƙata gare shi ya tsaya ya musu hidima, ya kai su asibiti, ya kai su wannan, ya kai su wannan da sauransu. Wa daruratin ilaihi, sun kasance suna da bukatuwa gare shi sosai. To wannan fa yabqa indahuma, fa yabqa indahuma, nan wurin fa ya tsaya wurin su, kar ya je ko ina, tafiya ba zai yiwu ba, ka tsaya wurin su kawai. In neman ilimi ne ma, ya ce wa yatlabul ilma fi albalad yajma'a bainal maslahataini, ya nemi ilimi a garin da yake kawai, ya hada maslaha biyu, neman ilimin da yi ma iyaye hidima. Ina jin Wais ne aka ba da tarihin shi, ai yana Yaman bai taho wurin Annabi ba sallama saboda yi ma iyayen shi hidima, uwar shi ta tsufa, ya tsaya mata hidima. Wais ne ko? Eh, Waisul Qarni. Sai bayan zamanin Sayyidina Umar ya iso, bayan rasuwanta da sauransu, kuma gashi an ba da bisharan shi da sauransu. Ya taɓa cuta haka ya warke kaza, addu'ar shi karɓaɓɓiya ce, irin waɗannan dai abubuwa. Kuma ya zo, Sayyidina Umar aka ce duk jama'an da suka zo daga Yaman sai ya ce cikin ku da Uwais, har dai aka yi dace ran nan aka same shi. Amma saboda ƙanƙan da kai haka aka san salaf, sai ya suɗaɗe ya ɓoye ya koma Iraki. Bai so a sa mishi abin nan, a sa mai idanuwa, ya fi so ya yi abin shi a rufe. Ala ayyi halin, yi ma iyaye hidima babban abu ne, don haka ma har tafiya ma ba za ka yi ba sai da izininsu. Amma a ce uwa tana neman ka, ka gudu ba amma sani ba, wayanta ma ba za ka amsa ba, wai jihadi aka je yi. Da dai ta ce takan ji yana amsawa amma ƙasa-ƙasa, sai turo text message ya ce yana wani wuri da ba a iya waya. Gashi nan ya bar ƙasa ba ta san inda ya je ba. Gashi an ta turo labari a yana wani wuri ba a iya waya. Ina ne nan ba a iya waya? Sai neman nan a nemi nan, ana ta neman bayani. Daga ƙarshe dai a labaran duniya aka ji labarin inda ya je. Wace irin aƙida ce wannan? Wani irin jihadi ne wannan? Wani irin jihadi ne wannan? Ba izinin iyaye, ka kama hanya ka tafi kai kaɗai. Ba haka nan da'awa salafiya take ba, da'awa ce ta fitira ita. Sai dai kawai a ji cewa gashi ka je kashe wani an abu bai yiwu ba, kawai a labaran duniya aka ji. Wannan ɓatan basira ne fa. Shaiɗan maƙiyi ne, sai ya ta nuna maka aikinka gaskiya ne. Shi yasa Allah yake gaya mana, shin kuna so ba ku labarin wanda ya fi asaran aiki? Akhsarina a'mala. Alladhina dalla sa'yuhum fi hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah kada ka sa mu cikin irin wannan mutane. Tayyib, tayyib. Sai mu tsaya. Bari mu karanta wannan hadisin sai mu tsaya nan ko? Sai mu tashi hadisi na 23. Ai mun zo rabi kenan. Tun da 40 ne da biyar.
To mun yi 22, ya zama saura 23 insha Allah. Sai mu tashi nan wurin in Allah ya so. Hadisi ne ya kawo mana daga Abdullahi bin Amr radiyallahu ta'ala anhuma qala, ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallama fasta'adhanahu fil jihad faqala. Wani mutum ya zo gaba annabi sallallahu ya nemi izinin shugaba zai je jihadi, shi ma aje da shi. Annabi sallama ya ce, a hayyun walidak, iyayenka biyu suna da rai? Qala na'am, ya ce suna da rai. Qala fa fihima fajahid, je kai jihadi a wurin yi musu hidima, je kai jihadi wurin kula da su. Rawahul Bukhari da Muslim. Don haka kaga yi ma iyaye hidima, ka tafi ka bassu suna da bukatanka, ba daidai ba ne. Ga shugaba mai adalci ya ce suna da rai, je ka musu hidima, je ka musu hidima, tunda akwai wanda za su tsayu da aikin ba kai ba. Sai shugaba ya ayyana ka lallai sai ka je misali wane da wane, to wannan daban. Sai a gaya musu shugaba sai ya samu wanda su da za su kula da su. Amma haka kawai kai ka sa kai, la. Wasu ma aka ce sun suɗaɗe sun tafi, sai dai a Facebook ake ganin hotunansu a cikin motar yaƙi, sun shiga sun yi hoto, sun gudan ma iyayensu. To shaiɗan maƙiyi ne, zai ta wurga ku cikin ruɗani. Ku kasance tare da da'awar salafiya sai ku samu natsuwa komai akan fitsara na ɗan adam. Insha Allah nan za mu dakata, sai mu tashi mas'ala ta 23 da izinin Allah. Na'am, ƙarfe 8 insha Allah sai mu fara. 8 da mun ɗauka 7 ma ko yayi safiya da yawa, to bari mu bar shi 8 insha Allah. 8 sai mu fara. Muna kammalawa, muna fatan shi Fadilatu Sheikh Dr. Yahya bin Ali Al-Haddadi yana kusa lokacin sai ya gabatar mana. Yau sai mu gaya mai cewa gobe misalin ƙarfe kaza misali, ko da ba mu gama bayan lokacin yayi, tunda mun gaya mai sai mu tsaya ya dan ba mu kalma kaɗan na tashji'i sai mu kammala. In kuma mun kammala sai ya mana taliki insha Allah. Yan uwa ba Malam Abu Jabir sai taliki ne ko mu tashi haka? To.